Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu, amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki wannan abun ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallake miji mujarrabi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallake miji. Dukkan mace matar aure, inda kina da miji, kina so za ki mallake mijinki, to ki amfani da wannan sirrin. Saboda wata matar auren za ka ga tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in dai kina so ki mallake mijinki saboda ya zama a tafin hannunki, saboda in kin tambaye shi abu ya ɗauka ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki, ki amfani da wannan sirrin za ki mallake shi. Dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauki wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne mujarraban, sai dai in mace baki yi shi akan mijinki ba, amma in dai kin yi wannan sirrin mallakar akan mijinki, to za ki yi farin ciki, za ki ga yadda zai zo hannunki. In dai kin tambaye shi abu zai ɗau wannan abun ya baki nan da nan. In dai kin nema abu a wajensa zai ɗau wannan abun ya baki nan da nan bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske. Sai dai in mace baki yi shi akan mijinki ba, amma in dai kin yi wannan sirrin akan mijinki, to fa za ki yi farin ciki bi iznillahi ta'ala. Da shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin domin ke kin mallake mijinki, da farko za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, sannan kuma za ki samo itace na lalle. Idan kika samu itacen lallen nan, kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, ke ma haka za ki rubuta shi a jikin farar takarda, amma na itace na lalle. To sai ga nan, za ku ga cikin hatimin nan ba a sa komai ba, to za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne sai ki tashi sai ki alwala. Idan kika yi alwalan nan sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha ne, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sai ki faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi.
Allah, dukkan abin da na tambayi mijina, Allah ka sa ya ɗau wannan abin ya bani ba tare da wani gardama ba. Allah, dukkan abin da na nema a wajen mijina, Allah ka sa ya ɗau wannan abin ya bani ba tare da wani gardama ba. Kuma Allah, ko na tambaye shi abu ko ban tambaye shi abu ba, Allah ka nufe shi da kyautatawa, Allah ka nufe shi da yi min dukkan wani abu da nake so. To sai ki wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim ɗin 1700. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon sati guda cir. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda biyu manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda kike dafa abinci, sai ki saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai kika yi shi akan mijinki, to ko da mijinki da baya wani miki kyaututtuka, alherori da sauransu, za ki ga yanzu yadda zai riƙa yi miki kyaututtuka, alherori da sauransu. In sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da irin buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya wa kowa. Kowa da irin damuwoyinsa Allah ya yaye wa kowa. Kowa da irin matsalolinsa Allah ya warware wa kowa. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Bisalam.